59, wanda yau za mu tashi a daidai kan aya na 60 a cikin sura na biyu, Suratul Baqara, inda Allah maɗaukakin sarki yake ci gaba da jero mana wasu daga cikin ni'imomin da ya yi wa Banu Isra'il, wanda kuma yake kiransu zuwa ga su yi masa godiya bisa ga waɗannan ni'imomin. To Allah yana ba mu labarin abin da ya faru bisa waɗannan labaru da yake baiwa Bani Isra'il a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin ni'imomin da ya yi wa kakanninsu, domin ni'ima wa kakanni ko uwaye ni'ima ce ga 'ya'ya. Shi Allah ce wa idh istasqa Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ce wa idh istasqa Musa, haka ku tuna lokacin da Annabi Musa ya newa wa mutanensa shayarwa bayan sun yi tafiya mai nisa, sannan sun yi kishi na ruwa, shi suka nemi Annabi Musa ya nema musu shayarwa daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lokacin da Annabi Musa ya roki Allah cewar ga halin da muke ciki da ni da al'umma na, ya Allah kishi ya kai inda ya kai, ya Allah ka shayar da mu. Allah ce fa qulna drib, she muka ce wa Annabi Musa ka buga bi asaka, da sandar da ke hannunka, alhajar, dutse. Wannan dutse imma ya zama wani dutse ne wanda yake makhsus, wani dutse ne wanda yake na musamman sananne a wajensu su Bani Isra'il, ko kuma malamai suka ce ya zama wato ismu jinsin, suna ne na jinsin dutse. Allah ya umurci Annabi Musa ya bugi koma wani dutse ne, ko ya zamo wani dutse ne da ke a gabansu sun san da shi, ko kuma a'a jinsi na dutse, ko ina ne kuka kai inda kuka yi bukatan wannan shayarwan, to duk dutsen da ke kusa da kai ya Musa ka ɗauke shi, za ku samu shayarwa. Annabi Musa yana ɗaukan sandansa ya bugi dutse kamar yadda Allah ya umurce shi, ce Allah ya ce fanfajarat min husnata ashrata aina, she gashi daga jikin wannan dutsen mare-mare guda 12 sun ɓuɓɓugo daga jikin wannan dutsen. Dama kuma ƙabilun Banu Isra'il ƙabilu ne guda 12, ƙabila 12 ne, she Allah ya fito da marmaro na ruwa guda 12. Kenan kowace ƙabila ta zamo tana da wurin shanta daban da na wata, don ma kar a samu matsala, kar a samu ikhtilati a ce wasu sun zo sha a cikin mashayan wasu, ruwan ya ƙare, sai a samu matsala tsakanin al'umma ɗaya kuma. Tsananin gata da Allah ya yi wa Bani Isra'il. Allah ya ce mun yi hakan ne qad alima kullu unasin, ai don kowace jama'a, kowace ƙabila daga cikin ƙabilun guda 12 ta san mashrabahum, ai ina ne inda ya kamata ta sha ruwa, a wani mahalli, a wani idon ruwa za ta sha ruwa ba tare da wato ta cakuɗa da wata ba, saboda kar a samu cunkoso da kuma zahma tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila a wajen shan wannan ruwan. Allah ya ce musu kulu, ku ci, washrabu, sannan ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah da ya baku, ba tare da kun yi aikin wahala ba, kuma ba tare da kun ji jiki wajen nema ba. Ku ci ku sha min rizqillah. Amma wala ta'asaw fil ardi, kar ku yi tafiya a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu barna. Bayan kun ci ni'imar Allah, kun sha daga mare-marin da ya bubbugo, to kuma kar ya zamo godiyan da za ku yi ma Allah godiyan maye ne, godiyan maye ne. Ku ci ku shafe baki sannan ku ci gaba da saba masa, kar ku yi haka. Sannan Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa idh qultum, ku tuna kuma ya ku ƴaƴan Isra'il, Yahudu da Nasara, lokacin da kuka ce wa Annabi Musa, ya kai Musa, mu fa lan nasbira ala ta'amin wahidin, har abada ba za fa mu iya jure wa cin abinci iri ɗaya ba kullum kullum, amma almanna wasalwa, daɗi in yayi yawa sai mayar da mutum wani iri daban. Shi yasa ƙara wata rana baka da shi kana nema, to ran da ka samu shi kaga girman abin da Allah ya baka. Amma in kullun samu, kullun samu, kullun samu, sai kaga wata rana talaucin ke birge ka. Ku duba mutanen da Allah ya sauwaƙe ma, ba shi sun wahala su ci ba, ba shi sun wahala su sha ba, daga sama ake saukar musu almanna wa salwa. Allah ya ce kuma su ci su sha cikin yalwa, kawai su gode masa, kawai bakin abin da yake nema a wajen su kenan. Amma da daɗin yayi daɗi, wai shi suka ce wa Annabi Musa, kai mu fa mun ƙosa da abinci iri ɗaya da ake ba mu kullum, mun ƙosa. Lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu iya haƙurin abinci iri ɗaya ba, ma'ana jinsin abinci iri ɗaya. Duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a can baya cewar abincin ba iri ɗaya ba ne, almanna dai wasalwa, amma shi suka ce a jinsin abinci ɗaya ake bamu a kullum, kuma mu abin ya ishe mu. Yanzu fad'u lana rabbak, ka roƙa mana ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitan mana da irin abin da ƙasa take tsirarwa. Wai yanzu ba abincin sama suke so ba, a'a, na ƙarƙashin ƙasa suke so. Malamai suka ce dama kamin ake fara saukar musu da almanna wa salwa, jinsi dangin irin wannan abincin da suka roƙa suka ce a fitan musu, irin su guna, irin su wake, irin su albasa, irin su alkama da sauransu. Dama su ne abincinsu can baya lokacin suna cikin wahala. Yanzu da Allah ya yi musu gata, ce ya riƙa saukan musu da almanna wa salwa. To wai ƙoshin ne ya musu yawa, shi suka ce a su wancan abincin da suka saba a can da anagonsa suke yi, sun su anagon abincinsu na da ya kama su. Kamun ake fara saukar da almanna wa salwakin nan, sun saba cin wake, sun saba cin albasa, sun saba cin guna da sauransu. Sai suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitan mana daga irin abin da ƙasa take tsirarwa. Wanda irin wannan abin wanda ƙasa take tsirarwa, ai daga ‘'ya'ya na ƙarƙashin ƙasa, ba irin wanda itaciya take tsayuwa akan tushenta ba sannan ta yi rassa, wa'annan rassan su yi ‘'ya'ya, ba irin wa'annan ‘'ya'yan ba, a irin wanda ake tono daga ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa shi suka ba da misali, shi suka ce min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, kamar irin su duma, kamar irin su wake, kamar irin su albasa, kamar irin su alkama, waɗanda suke dai a ƙarƙashin ƙasa ake samun su, su muke so.
Qala, shi Annabi Musa ya ce musu, yanzu atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu ku kuna so ku yi wa kanku musaya, billazi huwa adna, ku karɓi wanda yake shine mafi kaskanci, billazi huwa khair, da wanda yake shine mafi alkhairi. Allazi huwa khair shine almanna wassalwa da Allah yake saukan musu. To shi kuna so a musanya muku su da abincin da bai kai wannan ba, shine duma da kuka ce, wake da kuka ce, albasa da kuka ce. Ya za a haɗa waɗannan dangin abincin da almanna wassalwa wanda ake saukar muku daga sararin samaniya? Ya Annabi Musa ya ce, to tunda abin da kuka zaɓa kenan, abin da kuke so kenan, to ihbitu misran, ku nemi gari da za ku sauka, ku nemi gari da ƙasa inda nan za ku riƙa a matsayin tsibiri inda za ku zauna. To fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuka tambaya. Ma'anan za ku samu abin da kuka tambaya, za a gaya muku irin aikin da za ku yi don ku samu irin wannan abincin. Don fa wannan karon shi almanna wasalwa ba kwa aikin komai, ba kwa noma, ba kwa shuka, ba kwa girbi, komai ba kwa yi. In lokacin jin yunwan ku yayi, haka ne za a sauko da faranti daga sama da abinci a shirye jahiz, ku ci kuma ku sha. Amma a yanzu tunda abin ƙarƙashin ƙasa kuke so, to ku je ku nemi gari. In kuka nemi gari inda za ku sauka, za a gaya muku hanyoyin da za ku bi don ku samu abin da kuke so. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Shi Allah ce wa duribat alaihim zillatu wal maskana. Don haka shi aka buga musu kaskanci da kuma talauci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka dawo ɗauke da wani irin fushi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa duka Allah ya musu wannan? Allah ya yi fushi da su, ya buga musu kaskanci da talauci. Allah ce zalika bi annahum, wannan saboda su sun zamo kanu yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa da ayoyin Allah, ayoyin Allah waɗanda suke nuni akan gaskiya. To lokacin da suka kafirta da Allah subhanahu wa ta'ala, suka butulce wa ni'imomin Allah, Allah kuma shi ya musu uquba da fushinsa da kuma kaskanci. Sannan wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, ay wa kanu yaqtuluna an-nabiyyin, kuma shi suka zamo suna kashe annabawan Allah. Me yasa Allah ya yi amfani da fi'li mudari'i ya ce yaqtuluna? Don me? Ko gobe aka aiko musu manzo, in dai ya zo da abin da ya saba ma ransu, sun kashe shi. Ba manzo ba, ko da manzanni sun ƙare, aka samu malamai waɗanda suke ci gaba da ayyukan manzanni, to duk wanda ya saba musu shi sun kashe shi. Kuma ai abin da yake faruwa kenan har gobe. Har gobe abin da yake faruwa kenan. Duk wani malami na addini a duniya wanda kaga an kashe shi, to Yahudu da Nasara suna da hannu cikin kisansa. Ko kuma ko a ina ne a duniya ba, saboda sun dunkule duniyar a haka, kuma babu wani lungunta da ba su da labari. Don haka duk wani wanda suka san cewar yana da hatsari ga rayuwarsu, ko hatsari ga addininsu, ko hatsari ga manufofinsa, to duk a inda yake a duniya sun san da shi, kuma suna bibiyarsa. A ranar da suka ga zai zame musu barazana, to ran nan za su nemi rabuwa da shi. Shine a wata aya can Allah ya ce wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas. Ba annabawan kadai ba, har waɗanda ba annabawa ba, in dai mutum zai yi yunkurin adalci, yunkurin umurni da adalci da gaskiya a kullum, to sai dai in ba su samu sa'a akan shi ba, za su kawar da shi. Allah ya ce zalika bima asaw. Duka wannan da Allah ya yi musu saboda irin saba ma Allah da suka yi, ai don irin abin da suka taka na zunubai, wa kanu ya'tadun, kuma suka zamo suna ƙetare iyakokin Allah akan bayin Allah.
Domin sabon Allah wani shi yana jan wani, ma'ana in mutum yana sabo, wani sabo yana jan ka zuwa cikin wani wanda ya fi shi girma. In mutum ya zamo mai rafkanuwa a cikin addini, rafkanuwar shi ta ja shi zuwa ga aikata zunubi. Zunubin in ƙarami ne, yanzu wannan ƙaramin zunubin shi ya ja shi zuwa ga aikata kabira, babba daga cikin zunubai. Wannan babban zunubin shi ma shi ya ja shi har zuwa ga aikata bid'a da kafirci. Shikenan shi kaga ya zame har zuwa cikin shirka. Don haka mu sani wannan aya, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka, har zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki yana magana ne wato da Bani Isra'il waɗanda suka kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Yahudu da Nasara na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Alƙur'ani yana sauka, da su ne Allah yake magana anan. Amma Allah na tunatar da su ne irin abubuwan da kakanninsu suka yi, irin ni'imomin da aka yi wa kakanninsu a zamanin su Annabi Musa alaihi salam da su Annabi Isa alaihi salam. Amma shi Allah ya nasabta abin zuwa gare su, kamar yadda muka ce, saboda domin yin wani abu ga kakanni ko uwaye to kamar yi ne ga 'ya'ya. Idan mutum ya ba babanka kyauta, in ya ganka yana iya ce maka ya baka, duka ɗaya ne. Wanda ya ma uwayenka da kakanninka wani abu na alkhairi, to yana iya maka faɗe da wannan abin, saboda alkhairin da aka yi ma uwaye gangarowa yake har zuwa ga 'ya'ya. Insha Allah ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Insha Allah ya ce
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Shi Allah ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. To waɗanda suka yi imanin nan malamai sun rabu, masu imani na haƙiƙa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma waɗanda suka raya imani kamar munafiƙai. Wayansu malamai suka ce a nan ana nufin munafiƙai waɗanda suka yi imani da bakuna amma imani bai kai a cikin zukatansu ba. Dalilin da yasa aka haɗa su da Yahudu da Nasara da kuma Asabi'ina kenan. Domin in masu imani ne na gaskiya, imani irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi muqaranan su da wayannan ba, ba za a yi muqaranan su da Yahudu ba, ba za a yi muqaranan su da kuma Nasara ba. Wallahu alam. To waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka zamo akan addinin Yahudu, ma'ana suka bi tsatso na Yahuza wanda yake shine babban ɗa ga Annabi Yaqub alaihi salam, amma shi Larabawa suka canza zakin da dal, ce ya koma Yahud maimakon Yahuz. Asalin sunan Yahuz ne da zal, Larabawa suka shafe zalkin shi suka mayar da shi dal, ce koma Yahud. To nisba ce zuwa gawa, zuwa ga shi Yahuza, babban ɗa ga Annabi Yaqub alaihi salam. To waɗanda suka bi tafarkinsa suka tafi akan addini ne Yahud, wan Nasara da kuma Nasara, wasabi'ina da karkatattu. Ana ce ma mutum asabi shine wato in ya fita daga cikin wani abu. Waɗanda suka fita daga addinin Yahudu, suka fita daga addinin Nasara, to man amana billahi, duk wanda yayi imani da Allah, to she mu dawo nan imani irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, da munafiqai waɗanda suka yi imanin ƙarya, da Yahudu waɗanda suke kan addinin Yahudu, da Nasara waɗanda suke kan addinin Nasara, duk wanda ya dawo ya yi imani na gaskiya irin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yadda da Allah, Wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki mai kyau irin wanda Allah yake so kuma ya yadda da shi, to falahum ajruhum inda rabbihim, wa'annan suna da ladan su a wajen ubangijinsu, kuma fala wala khawfun alaihim, babu jin tsoro tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su zamo cikin masu baƙin ciki ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ai duk wanda yayi imani da Allah, imani na gaskiya, to banda ladan da zai samu a wajen Allah, kuma yana da aminci, zai samu aminci. Wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Imani yana samar da natsuwa. Daga cikin hanyoyin da ake bi don samun natsuwa ko samun kwanciyar hankali ko zaman lafiya a inda fitintuni suka yawa da tashin hankali yayi yawa, to a bibiyi imanin mutane, a yi ƙoƙari a jaddada imanin mutane, a kula da tauhidi, a hana kafirci da shirka da bid'a. A gani wallahi duk abin da ake ciki na tashin hankali Allah zai jaye. A inda aka nemi a yi maganin tashin hankali da makami ba a ci nasara ba, a inda aka nemi a yi magani ta hanyar yaƙi ba a ci nasara ba, a koma ma addini, a jaddada imani, a tarbiyyantar da mutane akan imani da a gani. Saboda in mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, to yana ƙoƙarinsa wajen tilasta ma kansa yi ma Allah biyayya, domin waɗansu ayyukan na ta'asa da ta'addanci ai rashin imani ne ke kawo su. In ana son mutumin da ke tashin tashina ya bari ya zauna lafiya kuma a zauna lafiya tare da shi, to a ilmantar da shi addini, a cusa imani a cikin zuciyarsa, shi ya ji tsoron Allah. Daga ya ji tsoron Allah, to shi ya zama mutum amintacce wa kansa kuma amintacce a wajen wasu. Malamai suka ce abin da ya fi inganta cewar wannan hukunci a tsakankanin waɗannan ɓangarori da Allah ya jero mana, masu imani Yahudawa da Nasara, suka ce wato min haifahum, wannan hukunci hukunci ne da Allah ya yi a kansu su, ba hukunci ba ne da aka yi wato nisba zuwa ga imaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin labarin da Allah yake bamu a kan sunnan abu ne da ya faru kamin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da manzanci. Haka da Allah yake magana akan innal ladzina amanu kuma man amana billahi wal yawmil akhir, nan ba wai imanin su da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, imanin su irin na muminan zamanin su. Don lokacin da aka yi wannan labarin da Allah yake bayarwa ba a aiko manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokaci. Shi Allah ya ce
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Sannan kuma wadhkuru, ku sake ku tuna, ai id akhadna mithaqakum, lokacin da muka riƙi alƙawarinku ya ku banu Isra'il, alƙawari mai ƙarfi, shine lokacin da muka tsoratar da ku, muka ɗauke dutse daga kanku, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi da su wajen ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da suka ji maganar Allah suka ƙaryata a cikin karatunmu na jiya, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, mu ka kawo mu mun ji magana, amma waye ce ba wani ne kasa ya ɓoye bayan dutse yana mana magana ba kace Allah ne. Yanzu mu ba za mu yadda da kai ba, she mun ga Allah ƙuru-ƙuru da idonmu.
Sai Allah ya ɗauke falalin dutse daga sama, dutsen yana saukowa a kansu. Malamai suka ce shaida ya kai inda gefen goshinsu ɗaya a tosane cikin ƙasa, sannan kuma dutse na saman gefen ɗaya. Kaɗan yayi saura Allah ya umarci wannan dutsen ya danne su su nitse ƙarƙashin ƙasa. Sai suka ce sun yi imani, imani na ƙarya. Shikenan Allah ce wa rafa'ana fawqahum at-tura, sai muka ɗage wannan dutsen daga kansu bayan da mun yi nufin mu halakar da su da shi. Bayan mun ɗauke wannan dutsen, sai muka ce musu khudhu ma atainakum, to ku riƙi abin da muka baku wanda da kuka ƙaryata. Yanzu kun ce kun yi imani, to gashi ku riƙe shi. Kuma riƙon da za ku yi ma attaura ba riƙo na sako-sako ba, ku yi masa riƙo bi quwwatin, da ƙarfi, ai bi jiddin wajtihadin. Ku riƙe wannan attauran da ƙarfi kuma da ƙoƙari. Ma'ana shine ku yi aiki kuma ku yi haƙuri akan bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wadhkuru ma fihi, sannan ku riƙa tuna abin da ke cikin wannan littafin na attaura, ai shine ku riƙa karatun shi, ku riƙa kwaikwayon shi, kuma kuna yin aiki da shi. In kuka yi haka to la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu kariya daga azabar Allah da kuma fushinsa, ko kuma ai litakunu min ahli taqwa. In kuka riƙe attauran nan da ƙarfi, kuka yi aiki da hukunce-hukuncen da ke cikinsa, to za ku zamo cikin masu tsoron Allah. To bayan wannan da suka min ba'di zalika, bayan wannan alƙawarin da kuka yi ma Allah, ce kuka manci kuma Allah alƙawari, ko kuma da gangan kuka juya ma alƙawarin baya ba ku cika ba. To falaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa, shine annabin Allah, manzon Allah Musa alaihi salam yana tare da ku, ba don wannan ba, lakuntum minal khasirin, da kun zama cikin waɗanda kuka yi hasara, da Allah ya halakar da ku, kuma da kun tashi a gaban Allah a matsayin halakakku. Insha Allah ta'ala ce walaqad alimtum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Sai Allah ya ce walaqad alimtum, ai in kuna ganin saba ma umarnin Allah da kuma juya ma alƙawarin Allah baya da kuka yi, kuna ganin kaman kun ci bulus, komai ba zai faru ba. Allah ce ku tuna baya kaɗan, ku tuna baya. Qad alimtum allazina i'tadaw minkum fi sabati, ai kun san labari, kun san tarihi na waɗannan da suka ƙetare iyaka daga cikinku fi sabti, a ranar Asabar, wanda su ta zo gaba ɗaya a cikin Suratul A'raf ko da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ya'duna fi idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadidan qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'ithin bima kanu yafsukun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ta'ala ya ce ka tambaye su anil qaryati allati kanat hadiratal bahr, game da labarin wannan alƙaryan nan wadda take a bakin teku, ma'ana a garin nasu bakin teku yake. Tunda suka zamo bakin teku, sai ya zamo kasuwancin su mafi shahara da aka san su da shi shine kasuwancin kifi, kamun kifi da kuma sayar da kifi.
Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka akan ranar Asabar, bayan Allah ya kafa musu doka cewar kamun kifi ranar Asabar haramun ne. To shi Allah ya jarrabe su, ce ya zamo idh ta'tihim hitanuhum, lokacin da kifin nasu yana zuwa musu ne yawma sabtihim, ranan Asabar kinsu, shur'an, ran nan kifin yake zuwa da yawa. Su kuma kasuwancin su kenan. Yanzu shi a ce maka a ƙauyenku kasuwar da ke ci ranar Lahadi ko ita ce kasuwar da tafi kowace kasuwa ci da kuma riba in an kai kaya. Amma shi a ce sarkin garinku ya hana 'yan garinku cin kasuwar wannan rana, kuma kasuwar ba nesa take ba, ba shi an yi dogon tafiya ba, daga garinku kuna tsinkar kasuwar. Kuma ran nan ne kasuwar da ake sayan irin hajar da ku kuke kai ma kasuwar a koda yaushe. Misali a ce ku 'yan kasuwan kaba ne, kaba kuke sayarwa, shi a ce to duk masu sarin kaba ran nan suke zuwa kasuwa. Ku kuma mai garinku ya ce zuwa kasuwa wannan ranar laifi ne. Kaga wannan jarrabawa ce wanda shewa ne da wane za su ci. Duk makwaɗaicin ɗan kasuwa to wallahi shi an ɗaure shi. To irin wannan jarrabawan Allah ya yi ma ashabu sabat. Su ga su kasuwancin su shine kasuwancin kifi. Ran da kuma suka fi samun kifin in sun je kamun kifi, ran nan kuma aka ce zuwa kama kifi haramun. To shi suka yi haƙuri, ba sa zuwa, a kwana a tashi Allah ya fara jarraban su, wasu daga ciki shi suka fara kariya. Wa'anda suka kasa haƙuri shi suka ce mu kam za mu yi wata dubara. Shi suka je a jikin wannan tekun, shi suka gina wani ɗan ƙaramin tafki, shi suka yi ramu kuduna tsakanin wancan babban tafkin zuwa shigowan wannan ƙaramin da suka yi. Yanzu ranar Asabar, ranar da kifin ke zuwa da yawa, in kifi ya cika teku, she su riƙa kwarara ta wannan hanyoyin zuwa cikin waɗannan ƙananan tafkuna da suka yi a gefe. Kaga yanzu maraicen Asabar zuwa ran Lahadi she kifin ya jaye ko? Tunda dama ran Asabar ne yake zuwa da yawa. Amma na jiya wanda ya zo ran Asabar ya cika waɗancan ƙananan tafkunan da suka yi. Yanzu she su zo ranar Lahadi she su kama. To ana nan ana nan she aka samu wasu daga cikin mutanen kirki she suka yi musu wa'azi. Suka ce ku faji tsoron Allah, wannan dubaran da kuka yi Allah zai kama ku da shi. Domin babu bambanci tsakanin wannan dubarun da kuka yi da ku zo ran Asabar ku kama abin ku. Wayansu malamai kuma suka ce a lokacin da duka mutanen garin suka nisanci kamun kifi ranar Asabar, shi aka samu wasu waɗanda suka ɓoye suka je suka kamo kifi, shi suka zo a cikin gari suna gasawa, shi mutanen gari suka ji ƙanshin kifi. Ya aka yi ranar Asabar kuma aka samu ƙanshin kifi a cikin gari? Shi aka gano cewar akwai masu laɓewa su je su kamo. Sai suka ce to ai inda yanda aka gaya mana cewar doka ne daga Allah, da su masu laɓewa su je su kamo nan da wani abu ya same su. Gaba ɗaya shi suka fantsama zuwa kamawa a ranar da Allah ya hana. To she wasu suke musu wa'azi. Shi aka samu jama'a ta uku, su ne ‘yan ba ruwana. Shi ne Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ya ce in kuka dubi wannan kissar a cikin Suratul A'raf, Allah ya kasa ashabu sabt zuwa gida uku: masu laifi, masu wa'azi, da kuma ‘yan ba ruwana. ‘Yan ba ruwana su ne suka ce ma masu wa'azi, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, me yasa kuke ɓata lokacinku kuna wa'azi wa mutanen da Allah zai halakar da su? Allah ya hana su su je su kama kifi ranar Asabar, sun yi taurin kai, sun saba ma umarnin Allah. Mu abin da muke jira kawai azabar Allah da za ta halakar da su kenan, ba amfani ma cikin yi musu wa'azi. Shi su masu wa'azin suka ce a'a, wa'azin da muke musu ma'ziratan ila rabbikum, don wa'azin ya zame mana mu uzuri ne a wajen Ubangijinku, ba dole ba ne su shirya da wa'azinmu, amma wajibi ne in ka ga munkari Ka tsoratar ko da ma ba za a ɗauka ba. Saboda ɗayan biyu, in Allah ya tashi halakar da mai laifin, to kai Allah ya tsirar da kai saboda wa'azin da kai, saboda kayi inkarin wannan munkarin. Ko kuma in an je gaban Allah, lokacin da Allah zai tuhume su, to ba za a tuhume ka tare da su ba. Wa'azin da kayin zai zame maka hujja kai a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce wala allahum yattaqun, kuma waye sani, waye sani daga cikin su za a iya samun waɗanda za su shirye su ji tsoron Allah su bari. To shi Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da suka bar abin da aka tunatar da su na hana su kama kifi ranar Asabar, har suka jawo wa kansu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, an jaina allazina yanhauna 'anis su wa akhadna allazina zalamu bi'azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya ce shi muka tsirar da allazina yanhauna 'anis su, masu wa'azi wa'anda suke hani daga barna. Allah ya ce shi muka tsirar da su tare da muminai wa'anda ba su yi laifi ba. Wa akhadna allazina zalamu, sannan muka kama waɗanda suka yi zalunci, su ne masu laifi, da azaba mai muni saboda abin da suka zamo suna yi na fasikanci da sabon Allah. To shine Ibn Kathir ya ce a cikin labarin an ambata mana kaso uku na mutane, masu laifi, masu wa'azi, ‘yan ba ruwana. Da aka zo kuma wajen ambaton sakayya, shi Allah ya ambaci jama'a biyu, shi ya ce an jainal lazina yanhauna anis su'i, ya ce wa akhadna allazina zalamu bi'azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Shi ya ce to ina wa'ancan kashi na uku ‘yan ba ruwana, ina suke? A
من الذين ظلموا.
Ibn Kathir ya ce aljaza'u min jinsil amal, sakayya ne aka yi musu na irin jinsin aikin da suka yi. Sun ga barna shi suka yi shuru, to su ma nan shi Allah ya shuru game da su. Su ma shi Allah ya shuru game da su. Wayansu malamai yanzu tunda Allah ya yi shuru, shi dai Allah bai ce komai game da su ba, kenan yanzu ya dawo ga malamai a duba a ga su wayannan ƴan ba ruwana suna ina. Shi wasu suka ce a sun tsira tare da masu wa'azi, saboda ai ba su aikata barna ba, wa'azin dai ne ba su yi ba. Wayansu malamai kuma suka ce a'a, ai sukuti shiru akan munkari yarda ne. Don haka an halakar da su tare da masu laifi. To da cece kucen yayi yawa, shi Ibn Kasir ya ce kai, a dai bar su a ƙofar mashi'a, yanzu shi an je lahira a leƙa wuta ko aljanna a ga ina za a gansu. To kaga in suna aljanna za mu haɗu da su a can kenan ko? To amma in suna wutan wa zai je neman su a can? Kaga alqur'ani kenan. Allah ya ce lokacin da suka zoke wa abin da muka hane su, qulna lahum, she muka ce da su kunu qiradatan, ku zamo birarra, khasi'ina, kuna kaskantattu. Wannan a can cikin suratul a'raf kenan. To a nan she Allah ya tunar da Banu Isra'il na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abin da ya faru ga kakanninsu, uwayensu na zamanin ashabu sabat kenan. Allah ce walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum. Me yasa Allah ya ce minkum a nan? Saboda uwayensu ne, kakanninsu ne. Allah ce kun san abin da ya faru ga waɗannan da suka ƙetare iyaka daga cikinku fi sabti, a cikin ranar Asabar. Yanzu kuka koma cikin waccan kisar kamar yadda muka kawo ta, a ƙarshe dai Allah ce fa qulna lahum, she muka ce musu kunu qiradatan, ku zamo birarra, khasi'ina, kuna kaskantattu, kamar yadda ya zo a ƙarshen wa'ancan ayoyin, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Shi yasa yana da kyau ɗaliban ilimi yan uwana ku riƙa ƙoƙari sosai wajen fahimtar Alƙur'ani gabaki ɗaya. Alƙur'ani yana taimaka maka in ka san sa ciki da bai, sashensa yana taimaka maka wajen fahimtar sashi. Allah ya ce faja'alnaha, She muka sanya wannan azaban da muka yi musu nakalan lima baina yadaiha, ai ya zamo azaba ga waɗanda suka halarce ta daga cikin al'ummomi da waɗanda labarinsu ya kai a gare su, wannan ya zame musu wa'azi, ya zame musu darasi, kar su yi irin abin da waɗannan ashabu sabatkin suka yi, domin sunnar Allah guda ɗaya ce tana nan kuma ba ta sakewa. Wa ma khalfaha, da waɗanda za su zo bayanta, she bayi su tsayu da kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma hakan ya zamo tsayuwan hujja a kansu saboda su tsorata daga saba ma Allah kamar yadda waɗancan suka saba ma Allah. Amma she dai wa mau'izatan lil muttaqin, wannan labarin yana zama wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Ai baya zama wa'azi, baya zama gargaɗi she ga masu tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah ba ka ga ba kissa ba, ba labari zaka bashi ba, duk abin da zaka karanta masa wallahi ba zai gamsu ba. Wani da ya bushe fitillansa tsananin ƙaryata Allah da ƙaryata manzo, yana gefe malami na wa'azi yana ta karanta hadisai, haddasana fulana, haddasana fulana, an fulana, an fulana, yana can gefe ya ce ku yi ta haddasa nan, ku yi haddasa nan naku ku ƙare, ba za mu yadda ba. To haka ne wanda bai da imani, wanda baya da tsoron Allah, wa'azi baya masa amfani. Wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Da ayoyi da gargaɗi Allah ce ba sa amfanin wanda baya da imani. Don haka in Allah yana ba mu irin waɗannan qisas ɗin da irin waɗannan labarun, duk da cewar sun wuce, al'ummomin da hakan ya faru tare da su ya wuce, amma shi Allah yake hikayo wa manzon Allah labarun don mu ma mu sani, saboda masu imani daga cikinmu su wa'astu. Domin duk wani laifin da kuka san Allah ya taɓa halakar da wata al'umma saboda shi, to a samu daga cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke aikata irin wannan laifi. To shi Allah ya ɗauko labarin waɗanda aka halakar dalilin wannan laifin a bamu, saboda masu irin wannan laifin daga cikinmu su wa'astu. Shi Allah ta'ala ya ce,
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala yake cewa wa idh qala Musa liqaumihi, sannan ku sake tunawa ya ku bani Isra'il abin da ya faru da ku tare da Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka kashe wani daga cikin ku, sai kuka yi jayayya a cikin kisan wannan mamacin da kuma wa ya kashe shi. Wayansu malamai suka ce wani ne da Allah ya yi ma arziki, amma shi Allah bai bashi magada ba, she ya mace guda ɗaya tal. To she yana da wani ɗan uwa, shi kuma yana ganin in ya bari har wannan mutumin ya riga shi mutuwa, wannan ‘yar tashi za ta hana shi samun abin da ya kamata daga cikin dukiyar ɗan uwansa da yake hange. Shi ya ce tun da ba ya da magadi, shaidan shi ya sawwara masa me yasa ba zai bi dare ya kashe wannan mutumin ba don ya gade dukiyarsa. Da ya bi dare ya kashe shi, shi ya ɗauki gawar ya je a bakin ƙofar gidan wani daga cikin ƙabilun Banu Isra'il kin ya ajiye wannan gawar. To shi aka yi katari, wanda ya kai gawar a bakin ƙofar gidansa ya ajiye, ƙabilarsa ta sha bamban da ƙabilar wanda aka kashe. Yanzu da safiya ta waye, ‘yan uwan mamacin, dangin mamacin, shi suka tsinti gawan ɗan uwansu a bakin ƙofar gidan wani. Shi rikici ya kace shi ya ce ba shi ya kisan ba, su kuma suka ce a kai ka kashe man ɗan uwa. To abin shi ya so ya zama rikici da yaƙi da ɗaukan fansa a tsakanin ƙabilar wanda aka yi ma kisa da kuma ƙabilar wanda aka ɗora ma kisa. Shi dattawa daga cikinsu suka ce haba, yaya za ku bari mutuwan mutum ɗaya daga cikinmu ya kai ga mutuwan mutane masu yawa? Don in aka je faɗa tsakanin ƙabila da ƙabila, Allah kaɗai ya san waɗanda za su rasa rayukansu. To maimakon a yi haka, tun daga Annabi Musa tare da mu wanda yake ce mana shi manzon Allah ne, me yasa ba za mu je wajen shi ba? Sai shi ya roƙi ubangijinsa, ubangijinsa ya gaya mana wa ya kashe mana ɗan uwa. Kun ga wai Annabi Musa na ta takaddama da su tsawon lokaci su yi imani da Allah sun ƙi, amma yanzu da suka ciki cikin halin larura suna so Annabi Musa ya roƙa musu ubangijin shi ya gaya musu wa ya kashe musu ɗan uwa. Shine ma'anan faddara'tum fiha, she kuka yi jayayya da rikici wato a cikin wannan kisan. To a lokacin da wannan abin ya faru, wa iz qataltum nafsan faddara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Allah kuma shi ya zamo wato shine mai fitar da abin da kuka zamo kuke ɓoyewa, domin wanda yayi kisan yana nan cikin ku kuma shi ya san shi yayi kisan. To amma da yake ya ɓoye, Allah Ubangiji ta'ala shi kuma zai fitar da abin da wasu daga cikin ku suke ɓoyewa, ai na sanar da waɗanda suka yi wannan kisan. Wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa, bayan an zo wajen Annabi Musa aka kawo qadiyar, Annabi Musa ya ce to ku bari zan gaya wa Ubangiji na. Annabi Musa ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Allah ya walwale musu wannan matsalar don ta zama mu'jiza ta manzancin Annabi Musa alaihi salam, kuma don su gaskata cewar lallai Allah nan na Annabi Musa fa gaskiya ne. In ma da muka zo wajensa ta'annaci ne ya kawo mu don mu kure shi, ba don sun tabbatar da cewar, don inda sun yi imani da Annabi Musa tun farko Da ba su ƙaryata shi ba. Amma da suka zo suka kawo masa wannan mas'alar mai wuya, saboda a zatonsu Annabi Musa zai kasa shi, su to ai ka ce mana ubangijin naka gashi kuma mun ka maka halittarsa ce da shi ya halitta aka kashe ta, muka ce ka ce ya gaya mana wanda ya kashe kuma ya kasa. Wannan yana nuna cewar Allah naka ba gaskiya ba. Wala Allah sun zo wa Annabi Musa da wannan mas'alar ne don su ƙure shi. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi ya ba da amsar da za ta fitar da su daga cikin ruɗani don su gaskata Annabi Musa alaihi salam kuma su gaskata ubangijinsa. Shi Allah ya ce musu, inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umurtan ku an tazbahu baqara, game da mas'alar kisan ɗan uwanku da kuke ta rikici akai, kuna so ku san waye yayi kisan. Allah ya ce ku yanka saniya kawai. Ai izbahu baqara, ku nemi saniya kawai ku yanka. To da abin da yake wajibi akan banu Isra'ila a nan shine maza maza su nemi saniyar kowace iri ce kawai su yanka. Amma shi suka ki, suka yi ta i'tiradi ga Allah da tambaya bayan tambaya, tambaya bayan tambaya, shi abu mai sauƙi ya koma musu mai tsanani. Shi yasa Allah yake ce mana a wata aya, ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta wajibai, ya ce kar ku ketara su, ya farlanta farillai, ya ce kar ku tozartar da su, ya ce shi yayi shiru game da wasu abubuwa, rahama a gare ku ba don ya manta ba, to ku kama bakunan ku. Wata rana wani ya kira ni yana tambaya na, wai malam menene hukuncin cin naman doki? Ah, na tambaye shi nace to a garin ku akwai raƙuma? Yace eh. Akwai shanu? Eh. Akwai raguna da tumakai da awakai da bunsu? Yace eh. Nace to ka bari haka cinye su. In ka cinye su suka kare, sai ka zo mu yi zancen naman doki. Amma a yanzu da in an baka shin ma ba za ka ci ba, amma don ta'annati kana so ka san hukuncinsa. Wanda mas'ala ce da kai a matsayinka na ba ma ɗalibin ilimi ba, jahili, da za a ce maka halal ne ko haram, kwakwalwarka ba za ta iya tahammuli ba. Amma don ta'annati kana so ka sani. To banu Isra'il da sun kama saniya kowace iri ce suka yanka da buƙata ta biya. Amma da suka tsawaita tambaya, abu mai sauƙi shi ya koma musu mai tsanani. Qalu, shi suka ce wa Annabi Musa, atattakhiduna huzwan, ya Musa mu kake ɗauka abin izgili? Ka duba yanzu mu kake ɗauka abin dariya? Muna so yanzu ka buga mana ƙasa ka ce gashi wani ne yayi kisa. Kamar yadda ka san yanzu akwai wanda in ya zo a wajen malami da matsalolinsa na duniya, Allah gafarta malam, wallahi a kama mana da addu'a. Sai malam ya ce to bismillah, ai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga jikinsa ya mutu. Shi abin da yake so kawai malam ya ɗauko wata ɗan ƙwaryarsa da wani me yake da suna ɗan allonsa na ƙarfe ko da wata ƴar ƙasarsa akan faifai, sai ce to bari ka gani, sha yanzu magani yanzu. Wani duk in ba irin wannan ba, dalilin da yasa kenan kake ganin mutane sun fi karkata zuwa ga bokaye da ƴan tsibbu fiye da malamai, saboda ganin suke yi zuwa wajen malamai doguwar hanya ce kanon akai ga Allah, amma wajen bokaye da ƴan tsibbura kursi ne nan da nan, shaf shaf ne. Eh, shi kuma ƙarya ne, ƙarfe ƙarya ne da yaudara da ƙarfin hali. Bokanci ƙarya ne da yaudara da ƙarfin hali. In akwai gaskiya guda ɗaya ciki, to ɗari ba ɗaya daga cikinsa duka ƙarya ne, kuma duka damfara ne. Mun gane ko? Eh, in ma akwai gaskiya guda ɗaya a ciki, to wannan gaskiyar guda ɗayan ita ma tana cakuɗe da kafirci da kuma shirka.
Tana cakuɗe da kafirci da shirka, don za a nisantar da kai daga Allah, shi a kusantar da kai da shaiɗan. Don shaiɗan za a kira, shaiɗan za a roƙa, shaiɗan za a yi ma hidima, sai a ce to ga buƙatar wani. Ka je wajen ɗan tsibbo misali ko boka, sai ka ce kana so a yi maka maganin ƙarfe ko a yi maka ƙibugu, ko in an yanke ka ƙarfe ba zai shiga jikinka ba. Akwai masu yi ko ba su yi? Amma ta ya ne yake yiwa? Shaiɗani ake kira a bauta masa, a yi shirka, a saba ma Allah. Wannan shaiɗanin a duk lokacin da za ka yi amfani da yuƙa shi ya shiga jikinka. In ka darza ma kanka wuƙa, ba kanka kake yanka ba, shi shaiɗanin zai tara. Sai ka je ka ce a baka baro uwa uba, ko? Baro uwa uba, wa in kasa sada hasidin idza hasada. Jalika bari bari gulguti gulguti, jumka sakuti sakuti sasakuti juguti gulguti, kadi ma barihin min indillahi bihi kari kari bismillahi kun tashin rahmani kun tashin rahimi kam ka kafika rabbika ya kafika kam. Kai kanka daga kaji wannan ka san dai kafirci. Daga kaji wannan ka san dai kafirci. Shi wanda yayi wannan littafin na baro uwa uba, a bangon littafin shi ya ce haza baro uwa uba. Yace man katabahu wa sharibahu aw allaqahu, ya ce lan yadkhuluhu alhadidu abadan walau kana mithlu almatari. Wai wannan shine baro uwa uba. Kuma kun ji ya ɗauko wasu daga cikin guntayen kalimomi na Alƙur'ani da wasu sunayen aljanu da shaidanu, shi a cakuɗa. Dama shine buƙatar. Shi muradin shaidanin shine a cakuɗa gaskiya da ƙarya, a cakuɗa halal da haram. Tunda kaga baro ba larabci ba ne, uwa uba Hausa ce. Wa in kasa sada, an lalata kalma ne na Qur'ani. Hasidin idza hasada, Suratul Falaq ne. To jalika bari bari gulguti gulguti, jumka jumka sakuti sasakuti gulguti gulguti, kari ma barihin min indillahi bihi kari kari bismillahi. Kun gani? Bismillahi kun tashin rahmani kun tashin rahimi kam ka kafika rabbika ya kafika kam. I'lam sharra la li sharra walakin litawaqi. Ka san sharri ba don kai sharri ba, amma don masharranci ya san cewar ka san ta inda yake bullowa. Ka san dai akwai dan tsibbuwa nan ko boka nan, ya san cewar na san aikin shi. Ko ba haka ba? Allah ya ƙara shiryar da mu. To shi Allah ta'ala ya ce musu izbahu baqara, ku kama saniya ku yanka. Qalu, shi suka ce wa Annabi Musa, atattakhiduna huzwan, mu za ka ɗauka abin ma dariya, abin izgili? Qala, Annabi Musa shi ya ce musu a'udhu billah, kai Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni an akuna minal jahilin, in zama cikin jahilai masu izgili, saboda jahilai suke izgili. Izgili ba aikin masu ilimi ba ne, aikin jahilai ne. Maimakon Annabi Musa ya ce musu a ba izgili nake da ku ba, shi ya ce Allah ya tsare ni da in zamo cikin jahilai. Qalu, sannan shi suka ce to mun ji, yanzu ud'u lana rabbaka, roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wannan saniyar wace irin saniya ce, wace iri ce. Tambayar su ta farko kenan. Qala, shi Annabi Musa ya ce musu innahu yaqulu, shi ubangijinku yana cewa innaha baqaratun, saniyan nan wata irin saniya ce wadda la faridun wala bikrun, ita ba wata babbar karsana bace, ma'ana ba babba bace tsohuwa haka, wala bikrun, ba kuma matashiya ce kankanuwa ba, awanun baina zalika, matsakaiciya ce wadda ita bata shiga cikin shekaru na tsufa ba, Kuma ta fita daga cikin shekaru na yaranta. Annabi Musa shi ya gano inda suke son zuwa, kuma hanyar da suke son ɗaukar nan za ta yi nisa da su. Shi ne ya tare su, ya ce kai faf'alu ma tu'maruna, ku dai da ku aikata dai abin da aka umurce ku, ku raba kanku da ta'annati, ku je kawai ku kama saniya ku yanka. Ba su gamsu ba. Qalu, shi suka ce wa Annabi Musa, to ud'u lana rabbaka, mun ji ita ba tsohuwa ba kuma ita ba yarinya ba, to sake roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, cikin tsaka-tsakan muna so mu san wace irin launi, baka ko ja ko fara. Na raba ka da mutum in bai so ya gane ka. In mutum bai son ya gane ka, kana magana shi ka kare shi ka ja ce me kace? Yanzu roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana menene launinta, menene kamannin jikinta. Qala, Annabi Musa ya ce innahu yaqulu. Kenan duk lokacin da Annabi Musa ya ba su amsa, in suka sake dawowa da wata tambaya, shi Annabi Musa ya isar da ita zuwa ga Allah. Shi yasa duk in zai ba su amsa shi ce innahu yaqulu, shi Allah ya ce, saboda cewa kuka yi in roƙa muku shi, kenan duk amsan da nake baku ba ra'ayina ne nake gaya muku ba, ce na kai ma Allah mas'alar, amsan da Allah yake bani ita nake baku. Wannan yana nuna mana wajabcin ba da ilimi ko cikin wani yanayi ne, ko cikin wani yanayi ne Allah ya baka ilimin da zaka sanar, to kar ka ƙosa da an zo an karɓa da safe, an sake dawowa da rana an karɓa, an zo da la'asar an karɓa, kai an tada ka cikin kwana da dare an ce karatu ake so, kar ka damu, bayar. Ba a neman abu wajen wanda bai da shi. Ranan da aka san ko an zo wajenka ba za a samu ba, za ka ga kowa ba. Shi yasa duk zuwan da suka yi, Annabi Musa bai ce kai ni na gaji, kun tambaye ni na ba ku amsa, kun tambaye ni na ba ku amsa. La, duk lokacin da suka dawo, shi lokacin da suka gamsu Annabi Musa bai gaji da ba su amsa ba. Qala, shi Annabi Musa ya ce musu innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun, ita wannan saniya saniya ce wadda take safra'u, safra'u faqi'un launuha, ma'ana saniya ce wadda take mai ruwan goro, mai ruwan goro, wadda faqi'un launuha, wannan launin nata yana da haske. Kasan ruwan goro iri biyu ne, akwai ruwan goro mai duhu, akwai ruwan goro kuma mai haske, John Clare, wadda saboda tsananin hasken launin tasurrun nazirin, duk wanda ya ganta za ta burge shi saboda haskenta. Launi duk yanda yake da kyau, in yayi duhu bai kyau, amma in yayi haske shi kaga yana burgewa ko? Kenan a cikin launin jikinta ba ta da sirke, ba ta da sirke, ma'ana ba ta da melange na launi. Qalu, tambaya na uku, ce suka ce ud'u lana rabbaka, ya Musa roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana dai wace ce wannan saniyar, domin innal baqara tashabaha alaina, mu mun yi nema, mun yi nema, kanun mu sun shiga juna, shanu sun cakuɗa mana, mun kasa gane wacce za mu sayo. Amma wa inna insha Allah, muna tabbatar maka mu in Allah ya yarda, in ka ba mu wannan amsan a wannan karon, to in Allah ya yarda la muhtaduna, za mu shirya. Da ba su ce insha Allahu ba, da sun kama wahala kenan, da har na yau suna nan da neman wannan saniyar ba su same ta ba. Amma a lokacin da suka ce insha Allahu, shikenan shi Allah ya ce to innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun, ita wannan saniyar saniya ce wadda la zalulun, ba horarriya bace, Tusirul arda, wadda ke noma kuma tana shayar da ƙasa. Ba saniya bace wadda aka horar da ita don a riƙa ɗaura mata galma tana noma ko tana jan ruwa daga rijiya ana shayar da shuka. Ma'ana ba wahalalliya bace. Wala taskil harfa, haka ba ta shayar da shuka. Musallamatun, lafiyayya ce wadda lashiyata fiha, ba aibi a tare da ita. Qalu, ce suka ce to al'ana, wai she yanzu ji ita bil haqqi, ka zo da gaskiya kenan. Tun farko duk abin da Annabi Musa yake ta gaya musu ba gaskiya ba ne. Wai maimakon su ce a to yanzu mu muka gane, su da suka ce fa insha Allahu la muhtaduna. To yanzu da Annabi Musa ya ba su amsa ta uku, sai su ce to alhamdulillah, yanzu kan mun shirya. To wai don kar su tuhumi kansu, su nuna cewa a tun ɗazu da ake ta tambayoyin nan laifin namu ne. Shi suka nuna wa Annabi Musa a'a, tun farko kai ne baka faɗa mana gaskiya ba, she yanzu al'ana ji'ta bil haqqi, yanzu ne ka zo da gaskiya. Fa zabahuha, she suka samu saniyar suka yanka. To ina suka samu saniyar? A gidan wa suka samu saniyar? Akwai maganganu da dama. Shi yasa malamai suka ce dukkan kissosi na Banu Isra'il, in kuka shiga cikin tafsirai na malamai daban-daban, za ku gansu cike da kissosi da hadisai masu ba da labaru game da Banu Isra'il, waɗanda waɗannan labarun mafiya yawancinsu wasunsu na gaskiya ne, waɗansunsu kuma Isra'iliya ce. To shi yasa in ka zo ga tafsir irin na so na As-Sa'adi misali, wanda yake tacacce ne, sai kaga ire-iren irin waɗannan hadisan da irin waɗannan labarun duk suna tace su daga cikin tafsiransu, sai su tsaya akan gundarin abin da Qur'ani ya tabbatar saboda gudun fadawa a cikin shubha. Tunda dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku ba da labari game da Banu Isra'ila babu laifi, amma kuma she ya ce kar ku ƙaryata, kar ku gaskata Ahlul kitabi, kuma kar ku ƙaryata su. Dalili saboda me? Duk maganar da za ku ji daga su zai iya zama gaskiya kuma zai iya zama ba gaskiya ba. Shi yasa kuka ga nassi na Qur'ani, zahirin Qur'ani ce kawai fa zabahuha. Ina suka je suka samo ta? A gidan wa? Nawa suka sayo ta? A wani yanki suka same ta? Duk shi Allah ya ƙetare wannan. Don me? Don ba abin da za mu karanta a cikin sanin wannan. Yanzu in muka san a wani gari aka sayo saniyar, in muka san nawa ne kuɗinta, me za mu ƙaru da shi? Abin da ya faru a cikin shi nake da kwai darasi. Shi sa shi Allah ya ce fazabahuha, shi suka yanka saniyar, amma wa makadu yaf'alun, sun so su gagara aikatawa. Sun so su gagara aikatawa. Ɗayan biyu, saboda tsananta ma kansu tambayoyi da suka riƙa yi, abin yayi ta tsananta. Na biyu, watakila a wajen sayan saniyar ta yi musu tsada sosai, kaɗan da sun fasa saboda tsadanta. To yanzu mu je ga yanda aka yi ta hanyar yanka saniyan aka gane wanda ya kisa. Shi Allah ce faqul nadribuhu bi ba'dihha. Shi muka ce musu in kun yanka wannan saniyar kuka feɗe namanta, ku ɗauki wani sashe daga jikinta ku daki mamacin da shi. Wa if qataltum nafsan fadara'tum fiha, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, she kuka yi ta jayayya da rikici akan wannan ran, wane ne ya kashe? Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah kuma ya zamo shine mai fitar da abin da kuka zamo kuke boyewa. To fa qulna, she muka ce musu idribuhu bi ba'dihha, ku daki wannan mamacin da sashen jikin ita wannan saniyar. Shi ma wannan sashen a Qur'ani Ubangiji bai ayyana wannan sashen ba, kafa ne, wutsiya ne, halshe ne, fata ne, Nassin Qur'ani dai ya ce sashenta, ba'dha kenan, kowane yanki daga jikinta aka doki wannan mamacin buƙata za ta biya. Shikenan suna ɗauka suka doki wannan mamaci, shi gashi ya tashi. Allah ya rayar da shi. Ya ce rikicin da ake yi akan kisa na da wani da ake so a farma a yi ramuwan gayya a kansa, ba shi ne ya kashe ni ba. Wanda ya kashe ni wani ne, ɗan uwana, wanda nake ma gata a cikin dukiyana, amma yana tunanin ba gatan ina da rai ba, in na mutu wa zai ci gaba da cin dukiyar? Shi ya so yanda ya ci ta a raye, to ko bayan mutuwan ma kuma ya ci gaba da ci. Ce bi dare ya kashe ni, ya ɗauki gawana ya kawo bakin gidan wannan ya ajin shi. Wannan bai da alaƙan komai da kisa na. Allah ya ce kazalika, kamar yanda Allah ya rayar da shi wannan mataccen bayan kun tabbata ya mutu, to kamar haka yuhyillahu al-mauta, haka Allah zai tayar da matattu bayan mutuwarsu. Wa yurikum ayatihi, kuma Allah yana nuna muku ayoyinsa, tunda wannan aya ce ta Allah. Allah ya muku wannan ne la'allakum ta'qiluna, don ku hankalta. To nan girman wannan ayar ya kai banu Isra'ila su sallama su miƙa wuya ko bai kai ba? A rayar da matacce a gabanka kuma ɗan uwanka a lokacin da kake cikin ruɗani, don Allah ya fitar da kai daga wannan ruɗanin da kake ciki. Allah ya ce to maimakon su yi imani, thumma qasat qulubukum, she zukatansu suka bushe, zukatanku suka ƙeƙashe, min ba'di zalika, bayan faruwar haka, fahiya kal hijara, zukatan naku suka zama kai ka ce duwar watsu ne wajen ƙarfi da bushewa da ƙeƙashewa, au ashaddu qaswa, ko ma sun fi duwatsu ƙeƙashewa. Sai Allah ce wa inna minal hijarati, domin daga cikin duwar watsu, lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai dutsen da ƙoramu suke bubbugowa daga cikinsa. Ya hude ko bai hude ba? Duk da ƙarfinsa ruwa sun huda shi. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda ke tsatsagewa, fa yakhruju minhu alma, shi ruwa su riƙa fitowa daga cikinsa. Har yanzu dai ya tsage. Kai wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbutu, akwai wanda yake farowa ya fado ya ragargaje ya nike, min khashyatillahi, saboda tsoron Allah. Amma she ku gashi an muku wa'azi da attaura, an muku wa'azi da mu'jizozi, kai yanzu gashi Allah ya rayar da matacce a gabanku kuma kun ce ƙarya ne. Me za a yi kenan don a gamsar da ku? Annabi Musa ya yi iya nashi, kun ƙaryata shi. Yanzu abin ya kai ga Allah, Allah da kansa shi ma ya nuna nashi ƙudura don ku yi imani, kun ƙaryata. To yanzu waye sama da Allah kuma? Shikenan an kai ƙarshe, an kai ƙarshe. Shi yasa a ƙarshe shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa mallahu bi ghafilin, to Allah ba mai rafkana ba ne amma ta'malun, game da abin da kuke aikatawa. Allah ya san abin da kuke yi, yana ganin abin da kuke aikatawa, kuma babu mai iya kushe shi, shi da zai kashe ku a huta. Kuma haka aka yi. Duk taurin kansu, duk ƙaryatawansu, a ƙarshe ajalinsu ya kai, Allah ya kashe su, yau suna hannun Allah. Yanzu sun gaskata ko ba su gaskata ba? Ko har yanzu suna can suna ci gaba da ƙaryatawa? A can kam sun gaskata. Wannan shine ƙarshen aya na 74, kuma nan ne makwaninmu insha Allah, sai gobe in Allah ya kai rai inda za mu tashi afatatma'una an yu'minu lakum. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait.
Suna ciki ko? Na jiya kawo su. Wani yake tambayawa karatun tilawa da ake yi, mutum zai iya riƙa tunawa kawai a cikin zuciyansa ko kuma dole she mutum ya riƙa furtawa? A she mutum ya furta shine karatu. Karatu na Alƙur'ani dole she an karanta. Dalilin da yasa she an karanta saboda ana baka lada ne bisa haruffan da kake furtawa. Ke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku karanta Alqur'ani, ya ce domin akan kowane harafi guda ɗaya na Alqur'ani za a ba ku lada 10. Kun ga she ya ce ban ce muku alif lam mim dukan su harafi ba ne, ya ce she dai alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kaga ana nufin so ake waɗannan haruffan su fito akan harshenka, sannan za a ɗauki ka karanta Qur'ani kuma a baka lada. Wannan shine a takaici. To, daga cikin tambayoyin da muka samu a jiya, gaskiya akwai tambaya guda wadda ƙarshen ta ba mu fahimci me yake nufi ba. Wanda ya ce an yi bayani kan fiddo Adam da Hawwa matar shi daga aljanna tare da shaiɗan. Ko? Shi kaɗai aka fiddo, ya aka yi ya, to ƙarshen bai bayyana ba. Ya aka yayawaita shi shaidan kin? Baka ji ba da Allah subhanahu wa ta'ala ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kamar irin yanda cikin Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam kuma ya ce wa khalaqa minha zawjaha. To haka ne su ma shaidanu Allah ya halicce su mata da maza. Allah ya halicce su mata da maza. Kuma abin da yake nuna mana wannan, ai shi Iblis a lokacin da ake wannan maganan, kamar yadda shi Annabi Adamu a wannan lokacin shi kadai ne, babu wasu ‘yan adam bayan shi, ko? Amma shi shaidan nassi na Alƙur'ani shi Allah ya ce illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Wannan yana nuna cewar wato tsakanin ɗan adam da aljani halittan wani ta riga ta wani. Muna fahimta ko? Don haka kamar yadda Allah ya halicci jinsi na ‘yan adam mata da maza suke hayayyafa, to haka ne su ma aljanu Allah ya halicce su jinsi biyu mata da maza, ta hanyar haka suka yi yawa. Mai tambaya na biyu yake tambaya ya ce wai me yasa a Nijar inda muke fiye da kashi 90 musulmai amma ba a tabbaka shari'a ta musulunci?
Wannan a yi fale da
To, suwaye ke shari'ar? Ai, ko musulmai ku ne ke shari'a. Musulmai ku ne ke shari'a. Yan uwa, kusan kullum akwai wata mas'ala da nake so kullum yan uwa su fahimta. Bambamci tsakanin shari'a da kuma hukunci. In an ce shari'a, rayuwarka musulmi ita ce shari'a. To wannan shari'ar da zaka tabbaka a rayuwarka kai aiki da ita, to shine in aka samu mahukunta waɗanda su kuma suke hukunci da littafin Allah, to shine in kai kuskure ko kai wani abu a matsayinka na musulmi, sai a yi maka hukunci da littafin Allah. Amma in aka samu kai da kanka musulmin, kai kanka baka tsayar da shari'ar ba, shine ne baka gina rayuwarka bisa karantarwa na addini ba. She yanzu misali she aka samu she hukumomi su ce to kai daga yanzu an bar shari'a da constitution ko da Qur'ani za a yi shari'a, za a yi hukunci. To kai ne farkon wanda za a kamo a bulali, kai ne farkon wanda za a yanke ma hannu, kai ne farkon wanda za a jefe. Shi yasa kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya fara wahayi ga wanzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shaida aka yi shekara 10 ana tarbiyyantar da al'umma. Shaida aka yi shekara 10 ayoyin da ke sauka tauhidi ne da kuma tarbiyya. Shaida mutane suka tarbiyyantu, Suka yi imani mai ƙarfi. To lokacin da aka fara saukar da shari'a, aka fara saukar da ayoyin hukunce-hukunce, ku koma a tarihi ku duba ku gani, duka-duka mutum nawa annabi ya yi mahaddi? Mutum nawa ne aka samu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, banda al-Ghamidiyya ko banda Ma'az bin Malik, ko wanda aka yanke ma hannu, ko wanda aka ma bulalai na kazafi ko na shan giya? Guda guda ne, su ma guda gudan su suka kawo kansu saboda imani don a tsarkake su. Don haka mataki na farko na tabbaka shari'ar musulunci shine musulmai tukuna ku tarbiyyantar da kanku bisa addini, ku tarbiyyantar da iyalanku bisa addini, ku tarbiyyantar da ƴaƴanku bisa addini. In addini ya zama shine rayuwarku, to duk waɗanda Allah zai shugabantar muku, wata rana Allah zai kai ku ga wasu waɗanda ba su da zaɓi illa su yi muku hukunci da abin da shine rayuwarku, shine addini. Yau ka duba, akwai manyan limamai, akwai alƙalai na musulunci, akwai ƙungiyoyi na addini. Tsakaninku da Allah, yawanci in husuma ta shiga tsakaninku musulmai, ina kuke kai ƙara? Kuma kuce kuna son shari'a. Ka san inda Allah zai maka hukunci, ya baka gaskiya ko ya baka rashin gaskiya, amma baka zuwa ta. Ko ba haka ba ne? In kaga mutane sun zo wajen malamai, to aure ne ke son rabuwa, ana neman fatawa, ko ya ma matarsa saki uku, yana son sassauci don ta koma gidansa, ko an mutu an bar mai dukiya yana son ya son kason shi. Nan kadai mutane ke zuwa wajen. Alhali waccan ɗabi'ar da muke yi, Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da ya saukar da ayar inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Kamun nake zuwa ga darurar shari'a ta addini tukuna, shi yasa shi na fara da mu tukuna, shi na fara da mu tukuna, saboda ita shari'a ta musulunci ana kafa ta ne don ta saita al'amuran musulmi, ba don ta koma akan musulman ba. Ba a kafa shari'ar musulunci don a riƙa kamo musulmai kullum ana datse kanunsu, a riƙa kamo musulmai kullum ana musu bulalai. A shari'ar musulunci kariya take ba musulmi da kuma tsarkake waɗanda suka yi kuskure daga cikinsu. Wannan ita ce shari'a ta musulunci. Shi yasa shari'a ce da ake binta bisa imani da yarda da ita, don in kai laifin a tsayan maka da wannan shari'ar, ba shi an kamo ka ba, kai za ka kawo kanka da kanka. Tsakaninku da Allah yanzu in ana shari'a da Ƙur'ani, ku gaya min nan cikin wannan taron, wane ne zai yi zina da ya san jefe shi za a ya san tara jama'a za a yi, a tara duwatsu, a kame masa ratatunsa sai ya mutu, ya kawo kanshi ya ce ya yi? Ina nufin wanda imaninsa ya kai wannan wajen. Kuna fahimta na? To shari'ar musulunci tana buƙatar musulmai masu imani, waɗanda in Allah ya sa aka samu jagorori su ma musulmai waɗanda suka tabbaka wannan shari'ar, to musulmai za su yi imani da shari'ar da aka ɗora musu, ba za su bijire mata ba. Don in ba ku yi imani da Allah imani na gaskiya ba, ba ku yarda da littafin Allah ba, to ko an hukuntar da shi akan ku, bijirewa za ku yi. Mu zama mutanen kirki, mu zama musulmai na kirki na gari tukuna. Shi yasa lokacin da wannan ayar ta sauka, akwai wani abu da ya faru tsakanin wani munafiki Bishr da wani Bayahudi, da Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, ko bayan kuma ya ce ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga Madina ranar Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe masa ƙofar Ka'aba. Shi aka yi katari, Ka'aba tana rufe, makullin yana hannun Uthman ibn Talha, ba Usman ibn Affan ba, Banu Umayya, wanda a yanzu haka Zuri'arsa ne makullin ƙofar Ka'aba yake hannunsu har yanzu. Ya ce ba zai ba da makullin ba saboda makullin amana ce da Qurayshawa suka bashi, har ya mayar da makullin a hannunsu shi a karɓa a can. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya taso ya ce ana zancen manzan Allah kana mana zancen mushrikai, ya murɗe hannunsa ya ƙwace makullin da ƙarfi, ya je buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ka'aba. Annabi ya shiga kenan, shiga mala'ika Jibril ya sauko da wannan aya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila. Haka musulmin kirki yana kiyaye amana, yana mayar da amana ba don a kamo shi da ƙarfi a ƙwace ba, a saboda imani, don ya san amana amana ce. Annabi ya fito ya kira Sayyidina Ali ya ce je ka mayar wa Uthman ibn Talha wannan makullin saboda qad anzalallahu fi sha'nihi qur'ana. Aya ta Qur'ani musamman Allah ya saukar a cikin sha'anin wannan makullin. Sayyidina Ali ya ɗauko makullin ya zo ya tarda Uthman ibn Talha da shi. Uthman ibn Talha ya ce masa azaita wa akrahta thumma ji'ta tataraffaq. Farko da ka zo ka tambaya nace a amana ne, ka cutar, ka ƙwace, ka tilasta, yanzu kuma ka dawo kana lallashi. Yace ba zan karɓa ba, me zan yi da shi? Kaman ka ajiye mai gadi a bakin kofan kantinka, ce barawo ya zo ya ɗaure barawo, ya ciro makulli daga aljihunsa, ya buɗe ƙofa ya shiga, ya ɗauki abin da ya ga dama, ya sake rufe ƙofar, ya mayar da makulli cikin aljihun mai gadi. Ina amfanin makullin ku? Sayyidina Ali ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya taso da kansa ya zo ya tarda Uthman ibn Talha, ya ce masa i haƙuri, khuzuha ya banu Talha khalidatun talida la ya'khudhuha minkum illa zalimun. Ya ce ku yi haƙuri ya banu Talha, ma'ana da kai da zuri'arka har tashin kiyama, ku riƙe wannan makullin, zai dawwama a hannunku har abada, kuma ba wanda zai karɓe muku wannan makullin shi azzalimi. Alilin da kenan yau in ka dubi a Ka'aba ba abinda ba a sake ba. Ce wannan zuri'ar masu ajiyar kai ko ladanci an amshe ma zuri'ar Bilal balle ko ba haka ba. Amma makullin Ka'aba har yanzu yana hannun Banu Talha. Annabi ya ce ba wanda kuma zai karɓe muku wannan shi azzalimi. To wa zai ɗauki wannan nauyin? To na biyu ya ce kuma wa idza hakamtum bainan nasi, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci, shine ai ku yi hukunci da shari'a na Allah. To yanzu yau she husuma rikici ya shiga tsakaninka da kai da wani, ce baka kai ƙara wajen Allah, ce ka je police station ka kai ƙara, ko ka je gendarmerie, ko ka je justice, har da ɗaukan avoka ma ka bashi kuɗi, kuma ka san baka da gaskiya. Kai masu waɗannan ke cewa suna son shari'a, kai da zaka je kayi zalunci, amma ka ɗauki wanda zai zo ya kare ka akan zaluncin, ka bashi kuɗi, ya ce to ka kafin fa muke zuwa gobe ina so ka gaya min gaskiyan abin da ya faru. Sai ka tsaya ka zazzage mai rashin gaskiyan ka, ce to kwantar da hankalinka. Ya zo ya yi tsayin daka a gaban alkali kuma ya kare ka. Kai ka san baka da gaskiya, shi ma ya san baka da gaskiya. To lokacin da wannan ya saukan, akwai wani munafiki ana ce masa Bishir. Husuma da rikici suka shiga tsakaninsa da shi da wani Bayahudi. She Bayahudin ya ce, ah, mu je ƙara wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She shi kuma Bishirkin munafikin, kun ga abin da yasa nake cewa muku kenan, idan har musulmi bai da ƙarfin imani, bai yarda da littafin Allah ba, to ko an tabbaka masa shi a matsayin shari'a bijirewa zai. Shi wannan fa musulmi ne, ba Yahudi ya zaɓi a je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci, amma shi ya ce bal natahakam ila Ka'ab bin al-Ashraf. Yace she dai mu je ƙara wajen Ka'ab bin al-Ashraf, ba za mu je wurin Muhammadu ba. Ka'ab bin al-Ashraf kuma shine wanda a Qur'ani Allah ya ce alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Akan sa ne Allah yake magana da wannan aya. Ba Yahudin ya ce fat, ba za mu je wajen Ka'ab bin al-Ashraf ba, sai dai mu je wajen Muhammadu.
Don ya san wajen Annabi kaɗai za a je a yi masa adalci. Da aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bibiya, sai ya ga ba Yahude ya fi Bishir gaskiya. Sai ya ce ba Bishir, kai haƙuri, wannan ba Yahudan ya fi ka gaskiya, ka je ka ba su haƙƙinsa. Yanzu da suka fito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce shi bai yarda da wannan hukuncin ba, tunda bai samu gaskiya ba, zai ɗaukaka ƙara. Asalin ɗaukaka ƙara ke. Ya ce shi zai ɗaukaka ƙara wurin wa? Shi ya ce mu koma wajen Umar ibn al-Khattab. Shi bai sani ba, ashe ɓanna ce zai. Da aka zo wajen Umar, she Umar ya ba Yahude magana, tunda shi ne mai ƙara, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law yu'ta an-nas bi da'wahum ladda'a rijalun amwal qaumin wa dima'ahum. Yace lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man. Haka in aka zo a gaban alƙali, mutum biyu masu rikici, mai ƙara shi ke fara magana. Haka ba Yahudi a nan shine mai ƙara. Shi ya ce kana baini wa baina hadha khusumatu, wannan dan uwanku ne musulmi, khusuma ta shiga tsakanina da shi. Fatahakamna ila Muhammadin, muka je hukunci wajen Muhammadu, fa qadali alai, Muhammadu ya bani gaskiya a kansa. Da muka fito, wa lam yarda bi qada'ihi, bai yadda da hukuncin da Muhammadu ya yanka ba. Yace mu dawo wajenka, wa za'ama annahu yukhasimuni ilaik, ya raya in muka zo a wajenka zai fi ni gaskiya, zai ka karanka a wajena. Kaji abin da ya faru ya Umar. Umar ya tambayi Bishir ya ce haka al'amarin yake, haka aka yi? Ya ce eh, haka aka yi, amma ba Yahude ne. Umar ya ce na ji ba Yahude ne. Kamar ka zo gidan malam neman fatawa, malam bai da hula ko? Sai ya ce to ku bari in shiga gida in dan aza hula shi in hutu. Sai Umar ya ce makana kuma hatta akhruja ilaykum. Eh, ku zauna inda kuke, kar ku gusa, zan shiga in dan shirya kaɗan shi in hutu in yanke hukunci. Umar yana shiga ƙuryan ɗakinsa, shi ya ratayo takobinsa. Yana fitowa kawai ya fal ya tashi da wancan munafiqin. Shi ya ce ma ba Yahudan, ta shi ka tafiyarka, hakaza aqdi fi man lam yarda bi qada'illahi wa rasulihi. Duk wanda Allah da manzon shi suka yanke hukunci ya ce bai yadda ba, bai aminta ba, ni in ya zo wajena ga wanda zan masa. To wani hukunci zan yi fiye da na Allah? Wani hukunci zan yi fiye da na manzon Allah? To in tambaye ku tsakaninku da Allah, yanzu wannan ba Yahudan shi dan yana garin ko matsi shi je ci gaba da Yahudanci bayan an masa wannan adalci? Haka dole ya zama sababin musuluntarsa ko? To wajibi ne ga al'ummar musulmi tukuna ya zamo littafin da suke aiki da shi, suke tsara rayuwarsu a kai, sayansu, sayarwansu, aurensu, aurarwansu, duk mu'amalolinsu ya zamo sun gina su ne bisa karantarwar littafin Allah. In wani abu ya shiga tsakankaninsu, su yi hukunci da littafin Allah, saboda haka Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, wani wuri ya ce fa ulaika humu adh-dhalimun, wani wuri ya ce humul fasiqun, wani ya ce humul kafirun, wani wuri ya ce su kafirai ne, wani wuri ya ce su azzalumai ne, wani wuri ya ce su fasikai ne. Haka matakin farko muna so Allah ya kawo mana wannan rana, ranan da hukumominmu za su ce kamar irin yadda suka yi jifa, suka yi fatali da manufofi na turawan yamma, to duk abin da suka zo mana da shi na addinansu da suka cakuɗa mana a cikin rayuwa, don yau akwai kaso da dama na rayuwarmu wanda addinin nasara ne muke bi, amma mun sani ko ba mu sani ba? Eh, mun sani ko ba mu sani ba? Addinin nasara ne, amma an mana imposen su da sunan demokradiyya, wasu kuma da sunan aiki, amma a haƙiƙa addini ne, addini ne a wajen shi. Yasa in kuna ga kowan musulunci su dariyan ku suke yi, sai to kazan mu da kuke yi ai addinin mu ne, kuma kuna nan kuna yin shi. Kazan ku da kuke yi ai addinin mu ne, kuma kuna nan kuna yin shi. Ha? Weekend gashi nan, samedi et dimanche, da yan bokon mu ba sa zuwa aiki. Asali a lokacin da turawan mulkin mallaka suka yi mana mulkin mallaka, saboda su suka fi yawa lokacin, su ne 'yan takarda.
Shi suka ɗora wa kansu waɗannan kwanakin guda biyu saboda ranar Lahadi Yahudawa su samu daman zuwa ibada, ranar Asabar Nasara su samu daman zuwa coci da su da 'ya'yansu. To kai musulmi ba ha? To yanzu akwai musulmin da don wauta ran nan ko ai ko ɗan kasuwa ne ma bai zuwa kasuwa. Ha? Yawwa, in aure za a sa, musulmi ba sa ɗaura aure ranar Juma'a a masallatayyan Juma'a, a shi ranar Asabar ko ranar Lahadi. Duk addini ne kuke yi amma ba ku sani ba, amma fa ba naku ba. To irin wayannan al'adu duk shi mun tattara kayansu, kamar yadda muka ce su aikin banza ne ka ce ba ka son mutum amma kuma ka so al'adar shi, ko ba ka bane? To yanda aka yarbe su su karan kansu, to da al'adunsu da addininsu da ibadodinsu, komai da komai nasu, a yi musu watsi da kayansu, mai riko da na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ga Alqur'ani nan ya ishe mu. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abinda muka bari a cikin Alqur'ani. Wallahi ku kira malamai ku tsara su tsara muku, ga irin su Suratul Naml nan, ga irin su kissar Annabi Sulaiman nan, har yanda ake mulki, wallahi Qur'ani shi karantar da su. Allah Ubangiji ya mana jagora. Allah Ubangiji ya dora mu akan daidai. Allah ya nuna mana ranar da musulunci ya samu rinjaye akan kafirci ta kowane fanni. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.